Danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon shiri da zarar mun ɗaura. Sheikh Abbas Jega ya janye kalaman da ya yi ga janibin Annabi. Fitaccen malamin addini kuma mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na biyu, Sheikh Abbas Jega, ya janye kalaman da ya yi ga janibin Annabi da kuma Ummuna Khadija, tare da neman yafiya a gurin Allah. Wannan ya biyo bayan kwana biyu da matasan malamai suka riƙa yi wa fitaccen malamin raddi a kafafen sada zumunta, inda har aka samu wani ya yi cikakkiyar lacca mai taken "Zuwa ga Sheikh Abbas Jega ya tuba." A cewar matashin malamin, ɗaya daga cikin abokaninsu na da'awa ya tuntuɓi fitaccen malamin inda ya nemi ya janye kalaman da ya yi ga janibin Annabi da kuma Ummuna Khadija, amma sai malamin ya yi biris da maganar, wanda hakan ya tilasta matashin malamin ya yi masa zazzafan raddi. Sai dai a nashi ɓangaren, Sheikh Abbas Jega ya musanta hakan, inda ya bayyana cewa Sheikh Abdullahi Bala Lau ne kaɗai ya tuntuɓe shi da haƙiƙanin maganar. Ya ƙara da cewa kafin Sheikh Abdullahi Bala Lau ya tuntuɓe shi, shi kainai bai san waɗanne irin kalmomi ya furta ga janibin Annabi waɗanda ba su kamata ba, sai daga bayan da aka lurar da shi ya gane kuskuren da ya yi, kana ya nemi yafiyar Allah tare da baiwa sauran al'ummar musulmi haƙuri. Sheikh Abbas Jega ya yi wannan jawabin ne kafin fara wa'azin da yake gabatarwa a kowane mako a ranar Talata 29 ga watan 6, shekarar 2021, inda ya bayyana cewa in dai kamar yadda aka faɗa cewa ya bayyana cewa Annabi bai auri Nana Khadija saboda yana son ta ba, ya aure ta ne saboda lalura, shi kanshi ya faɗa ne akan kuskure. Ya ƙara da cewa bai faɗi hakan da niyyar cin fuska ga Ummuna Nana Khadija ba, ya faɗa ne domin zaburar da matasa da su tashi su yi aure. Ba wai dole sai mutum ya auri budurwa ba, idan bazawara ma Allah ya hore ma mutum zai iya aurarta kamar yadda fiyayyen halitta ya yi. Ga dai kaɗan daga cikin bayanin da fitaccen malamin ya yi.
'Yan Adamu masu kuskure ne, amma waɗanda ake yi masu kuskure, waɗanda sun ka gane kuskurensu suna gyarawa su tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala. To idan dai har kalmomin haka suka nuhi cewa ina nuhi Annabi bai son Khadija, to wannan kalmomin kuskure ne. Saboda haka wanda ya ji su ya daina wani tunani, shi kuskure ga kowa ya fito kuskure kuskure ne. Sannan abin da ya shahi matasa cewa su auri abin nan wanda ba su so, shi ma ba haka nan naka nuhi ba. Ina nuhi sun yi son budurwa amma su auri bazawara. Shi abin da naka nuhi. Saboda haka shi ma ba ina nuhi su auri wadda ba su so ba. Abin da naka nuhi kuma su yi koyi da Annabi, don Annabi ya auri bazawara kuma shi na matashi. To shi naka nuhi su aura. Amma dai in maganganun da aka faɗa wanda duk ya nuna kan Annabi ya auri Khadija bisa ga kuskure, to wannan kuskure ne. Kuma ni ma ban yadda da shi ba don ba shi an manufata ba. Maganganun nan da ni ba haka nan naka nuhi ba. Saboda haka ban yadda da irin wannan magana ba ni kaina. Saboda haka muna roƙo ga Allah shi yahe muna abin da duk muka faɗa a wajajen karatunmu wanda ba daidai ba, wanda an na kuskure. Allah shi yahe muna kuma Allah shi yahe muna wanga.
Amin.
Ina jin mai tambaya akwai wata tambaya?
A akan wakalla sako ya riga ya isa.
Ku ina shaida muku, ya ku jama'ar duniya ma da suke saurare na. Wannan magana da nake gaya muku, babu wani mutum guda da ya taho mun ka zanna da shi ya yi min bayanin wannan abubuwa cewa ga kalmomin da na faɗa. Ni ma dai ji ɗaya na kai ana ta magana, amma gaskiya ba wanda ya zo ya faɗa min gaɓar da aka magana a kanta. Ni kuma ban san abin da ake yi ba, ni ko Facebook ban da ni. Saboda haka sai yau malam shugaban ƙungiyar Izala, Malam Balalau, ya yi waya da ni, ya ce min to ga inda ake, ga kuma abubuwan da ake yi. Saboda haka ya ce min ga waɗanga kalmomi suna aka son yi magana a kansu. To waɗanga kalmomi wadda suka faɗi wadda mutane ka ta magana, in dai haka nan na faɗi haka nan, to gaskiya kuskure na, kuma na yarda da kuskure kuma na jaye shi.